Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani gagarumin shiri na rushe gine-gine da gidajen al'umma a yankunan da ke kewaye da filin sauka da tashin jiragen sama na Diori Hamani da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Gwamnatin ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne saboda dalilan tsaron ƙasa, musamman ma duba da yadda barazanar tsaro ke ƙaruwa a kusa da filin jirgin bayan wasu hare-haren ta'addanci da aka kai a wannan muhimmin wuri a ƙarshen watan Janairun shekarar nan. Sai dai dubban iyalai da lamarin ya shafa sun ce sun mallaki filayen da suka gina bisa ƙa'ida, tare kuma da zargin gwamnati da fara rushe musu gidaje ba tare da ba su diyya ba tun kafin a aiwatar da aikin. Amma a tsakiyar wannan makon ma'aikatar shari'a ta Nijar ta ce an yi tanade-tanade domin yi wa waɗannan iyalai adalci tare da ba su haƙƙin da ya dace. To sai dai tambayoyin da ke tasowa su ne: shin hujjar da gwamnatin Nijar ta gabatar kan batun tsaron ƙasa ta halasta mata aiwatar da waɗannan rushe-rushe? Ta yaya za a kare muradun ƙasa ba tare da an take haƙƙin al'umma ba? Sannan tanade-tanaden da gwamnatin Nijar ta ce ta yi sun wadatar? Ta yaya wannan manufa za ta tafi tare da adalci? To domin tattauna wannan batu a shirinmu na Gaskiyar Magana a yau, mun gayyato muku Alhaji Dauda Tankama, ɗan farar hula kuma mai goyon bayan gwamnatin mulkin sojin Nijar, sai kuma Sahanin Muhammadu, tsohon mashawarci na musamman ga tsohon shugaban Nijar Muhammad Bazoum. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka dai. Barka dai.
Yawa. Alhaji Dauda Tankama, idan na fara da kai. Yawa, barkanmu. Idan na fara da kai, Alhaji Dauda Tankama, shin dalilan tsaron ƙasa ya halasta wa gwamnatin Tchiani aiwatar da wannan rusau?
To, alhamdulillahi, na farko muna ma Allah mai kowa mai komai godiya da ya bamu wannan dama, kuma muna ma gidan radio na Deutsche Welle godiya suka dama wato albarkacin bakin mu a cikin wannan hili. Suna na Alhaji Dauda Kama, ina shugaban jihar ƙungiyar fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin Adam, wadda take raka wannan tafiya ta cibiyar CNSP, cibiyar ceton ƙasa, a ƙarƙashin jagoranci na Darmin Abdulrahman. Kin san a lokacin da tsaro ya gitta, na farko dama shi zaman lafiya shine gaba, wani ne ƙasa tana da damar da take ɗaukar la da biyu gida. An kai hari a filin jirgi na mai wani lokaci, shi yasa magabata suka ɗauki wannan kuduri na su tada wannan mutane a zo a mai da wuri wanda za a ɗora diba su a koda yaushe. Shi yasa aka yi wannan. To da aka riga aka fara ruso, mu mun yi kira ƙungiyoyin hula, muka ce a diba, a dibi ruwa, a dibi tsaki. Kuma alhamdulillah magabata sun karɓi kiran mu. Jiya ministan shari'a ya fito ya yi bayani, an ce komi an sa shi ga hannun gwamnati, ya tara hannu biyu ya amsa. Wa'anda ma aka rusa gidajen nasu za a ba su wurare inda za su zamna cikin wani kamfani na ƙasa na nan na Sonisi wanda ke gina gidaje. Da haka sai mu ce alhamdulillah, dama mu koke-koke ne a ba musu na 'yan ƙasa. To tun da gwamnati ta saurare mu kuma ta karɓi kira, kuma an tanadi komi da komi da wanda an sa kwamiti, musamman kwamiti wanda zai ƙididdige ya tantance a samu kowa da kowa a yadda musu.
Alhaji Tankama, za mu zo, zan sake dawowa gare ka. Sanin Muhammadu, tsohon mashawarci na musamman ga tsohon shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum. Shin kun gamsu da hujjar da gwamnatin Nijar ta gabatar na aiwatar da wannan aiki na rusau?
Na farko dai ina godiya sosai ga gidan radio DW da kowane lokaci suke ba mu dama don saboda mu faɗakar da al'ummarmu yanayi irin yau wadda ƙasarmu ta samu kanta ciki. Ni dai ina ganin cewa da duka gwamnati wanda ta zamanto gwamnati ce wadda ke aiki don saboda al'umma, ba iya yiwuwa bisa kowane dalili a ce za a iya ɗaukan matakin da za a rushe ma mutum gida ba tare da an ɗauki matakai ba kahin nan na a tabbatar da cewa da ya samu wani gida wanda zai shiga kuma an ba shi haƙƙin shi kamar yadda dokoki suka tanada. Saboda wannan bayan Allah dukansu sun mallaki wannan hilayen ne a ƙa'idance, a gwamnatance, saboda suna da takardu duka na shaida cewar da sun mallaki gidajen bisa ka'ida. Mai amma ko da ma an samu akasin haka nan, hidda mutum 26,000 a wanga yanayi wanda damana tana tinkarowa yana cikin abu wanda ko shakka babu na rashin tausayi kuma na rashin sanin ya kamata, kuma na mai nuna cewa da su daman ba ruwansu, ba al'umma ta dame su ba. Su abin da ya dame su daman shine su ga sun ma takura ma wannan al'ummar dan saboda su karkata hankalin al'umma bisa kai ga yanayi na rayuwa mai tsanani, yadda mutane ba za su mai da hankali bisa kai ga manuhohin da sun ka sama gaba ba, shine na su kame madahin iko kuma su tahiyar da iko yadda suka ga dama har su cimma gurinsu da manuhohinsu. Mu wannan abin shine muka fahimta, amma hankali ba ya ɗauka a ce me ake cewa mutum 26,000 za ka hidda su lokaci guda a zo ana nan ga rushe gidajen mutane, ba gaskiya ba ne. Saboda ina kyautar don in ma abu ne wanda ya shafi harkar tsaro, idan an kai aiki da hankali ga gwamnatoci wanda sun kasan inda an ka sama gaba, filin jirgi ma ana iya ai wani tunanin cewa da ko da a gaba ne ma a hudda shi daga nan ma a ƙara shi wani wuri don saboda al'umma, amma ba iya wa a takura ma al'umma irin haka. Da shike su ma al'ummomin da sun ka samu kansu cikin irin wannan, sai in ce kasan shi Allah ba a zalumin kowa ba ne. Zalunci ne suka goyi bayan mahi yawan su wasu su wanda a cikin wannan, kuma shi kasan hitina zalunci, in hitina zalunci ta zo tana iya ta taɓe har waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Ina kyautar don zalunci ne wanda an kai mazababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum, a zawa wannan hukumomi inda ake garkuwa da zababben shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma a ce ana son a yi zaman lahiya. Saboda abin da ya kamata masu sauraron mu su sani, babban birnin Yamai mahi yawan shida ma me ake cewa 'yan adawa su ne suka yi yawa. Lokacin da wannan hukumomin suka zaka, sai wasu suka yi tsammanin cewa da kama kawai an kawo da 'yan tarayya ne gaba ɗaya bisa mulki, suka ji daɗi, kuma sun san da cewa da Nijar ba ta da wata maslaha na wannan sauyin da an ka gani rana 26 ga watan Julai na shekarar 2023. Amma taɓin da suka yi bisa kai ga zalunci da roƙon Allah da aka yi ta yi na alƙunutu, ganin cewa da duk wanda ya yi ma ƙasar nan ba daidai ba, duk wanda ke nan ga cuta ma ƙasar nan, duk wanda ke wannan abin shi kama shi. To ina kyautar don hadda alhaki na zalunci wanda aka yi shine annan yana bibiya da waɗanda sun kasan hawa da wanda ba su hawa da sauka ba. Abin da dai zamu roƙo shi
Alhaji Dauda Tankama, ka ji abin da Sanin Muhammadu ke cewa a game da wannan rusau. A ganin shi da mahukuntan Nijar abin da ya kamata su fara yi shine maimakon a ce an tada mutanen nan 26,000 daga gidajensu da suka sani, wasu su ma kaka da kakanni, da cewar filin jirgin ne aka matsar da shi daga wannan wuri, idan har kamar yadda yake cewa akwai wannan buƙatar al'umma a cikin zukatan waɗannan mahukunta, me za ka iya cewa?
To ai ka san Hajiya, kamar zancen su Sanun, ba a bugun mutum a hana shi kuka. Na azaki samo wanda ke cikin Nijar zamne, wanda ya san matsaloli, muna tare nan, ya san matsalar Nijar, ya san daɗin da ake ji, ya san wayar da ake ji, shi ne yake da daɗi. Sanu ne yana ƙetare, bai da labarin abin da aka nan gida.
Kana ganin za a sami wani daga cikin Nijar da zai iya faɗin halin da ake ciki ba tare da ya shiga matsala ba?
Kwarai kuwa, ga sunan suna faɗi. Kwarai kuwa, ga sunan suna faɗi. Shekaran jiya da aka yi shi, ai mun hito mu mai magana. Ai abin da ake so
Kun fito kun soki kun fito kun soki matakin sojoji na rushe gidajen al'umma?
Sai da muka yi magana muka ce a zamna a yi kwamiti, a zamna a zo a ba kowa hakin shi. Kuma jiya minista hito. Kin ga kenan Sanun kice mai ba da shawara a tsohon fadan shugaban kasa. Ni kuma Daura Tankama, shugaban ƙungiya na Adore, ba mai ba kowa shawara bane, ba a naɗa ni ba. Kuma Sanunu suna cikin ba da shawara a tsohon mulki. An ka zo aka mai da Nijar departement na Horanshi, wata gunduma ta Horanshi, ga shugaban 'yan ta'adda, ga 'yan ta'adda, ga bataliyar soji, ba ka ka buga sai ka kiri ya mai ta kiri fari. Suna cikin ba da shawara suka kai ƙasa cikin irin wanga halin. Shi yasa ai yau muka tsinci kanmu a wannan hali. Yanzu yau inda muke ma Allah godiya Da suka zo suka dasa mana wannan 'yan ta'addar da duka suka kawo ga matsalar, yanzu ne Allah ya kawo wannan tahiya, muke ganin sauƙin ya zo, muke ganin an fara samun mafuta.
Malam Dauda, Malam
Kenan yanda yake cewa kuma ana wani zalunci, yake cewa ana zalunci, ba zancen zalunci ba ne. Yau talakan da Nijar ɗan yana so a samu kyamara da ɗan jarida a shiga cikin ƙasa a ji sun samu sauƙin tahiya ko ba a samu sauƙin tahiya ba, an samu sauƙin rayuwa ko ba a samu sauƙin rayuwa ba, tunda Bahaushe ya ce jiki magayi.
Malam Dauda, ya halatta hukumomi su amincewa al'umma su zauna a wuri sannan daga baya kwatsam a zo a ce kawai su tashi?
Ina sauraren ki. Hajiya, matsalar tsaro ba abin da ba ta yi. Kin san da nan ko? Matsalar tsaro kuma kake mance muna cikin yaƙi. An tilasa dole sai an yaƙi Nijar saboda ƙarhinta na uranium, saboda wannan sojoji na Faransa da aka kawo magabatan mu so ga suna cuta mana, su suka kawo 'yan ta'adda, su suke ba su horo, su suke ba su kuɗi, su suke ba su bindigogi. Tunda Nijar ba a ƙera bindiga, Mali ba a ƙera, Burkina ba a ƙera ba, ko kartushi ba mu ƙera. Nan ne aka yi komi da komi aka kawo su, aka aza mana su da kaji da yaji. Wannan ne muke ƙoƙari, muke ƙoƙari aka zo aka hidda su. Yanzu suka zo suka yi zobe iyaka da Najeriya, iyaka da Benin, iyaka da Chad, an ka zo aka mana zobe aka yi mana kaji da yaji. Kuma kake ma kwanaki ba ino aka ce sai ba zo kuma
Malam Dauda, Malam Dauda, wani zai ce, Malam Dauda, wani zai ce wannan duk zargi ne kake yi na cewa Faransa, wani zai ce duk zargi ne kake yi na cewa Faransa ita ce ta kawo 'yan ta'adda a Nijar.
da ake zamana.
Tambaya ta dai.
Ita ta faɗa da bakinta, ba mu muka faɗa ba ai hajiya, ita ta faɗa da bakinta take kama ma 'yan ta'adda. Official ne ta faɗa, ba mu muka faɗa ba. Sun je suna taro tarurruka daban-daban, kenan abin ba ya wuce.
To tambaya ta dai ita ce, shin ya halatta hukumomi su bar al'umma su zauna a wuri na tsawon lokaci sai kawai lokaci guda a zo a ce an tashe su?
Abin da ke magana aka ce matsalar tsaro ta gitta na airport, yanzu wannan mutane za a tada su. Yanzu jiya an yi taro, an tanadi wuri inda za a aje su, inda za a aje su, kuma an tsaye da kwamiti wanda zai adana lissafin duka gidaje da filaye, za a biyan kowa da kowa. Tunda in matsalar tsaro ta gitta komai yana faruwa hajiya a cikin ƙasa, kinan a tsare lahiyar mutane ya yi abin ra'ayin indo ko abin ra'ayin aiki.
To idan na fahimce ka, ya halasta kenan.
Ya kamata
Duba da dalilan tsaro da ka bayyana.
Eh, in matsalar tsaro ta gitta komi ana iya a yi. In matsalar tsaro ta gitta, tunda tsaron nan shine ke gaba, zaman lahiya shine ke gaba. In babu lahiya, muhawarar ga mu da ke ba mu mai ta ba ne in shigo nan cikin ɗaki in gyara kyamara ki kere ni muna magana in babu zaman lahiya. Kenan zaman lahiya shine uwa, shine uba, shine ke gaba. Duk magabaci in ya gano abin da ke sa matsala, ana iya ɗauka wasu matakai. Mu a matsayin mu na ƙungiyar hula, abin da ban mu yarda ba a ce an kori mutane an bar su ga hili saboda dokokin ƙasa su tanada ba. To tunda har magabata sun gano sun tashi za su musu wuri, kuma za a zo a biya a samu wani wuri. Ai ba yau aka taɓa yin shi ba Nijar, an yi shi ƙasashe da yawa, balle a ce Nijar aka fara ko Nijar ce ta.
Haka zan sake dawowa gare ka Sanin Muhammad, wasu na ganin laifin hukumomin da suka gabata ne da suka bari aka yi gine-gine a waɗannan wurin duba da kusancin shi da filin sauka da tashin jirage. Shin ya dace jama'a su rinka nuna yatsa ga wannan hukuma, wannan gwamnatin, duba da cewa ba a wannan lokacin ba ne aka ba su izinin zama a wannan wurin?
Eh, kya san shi babban abin da kamata mu tuni, idan ai gaskiya suke so ma, ai ba kamata ba a ce a fara tada mutane ma ba tare da an binciko an zankwalo duka mutanen da suka yi abin da ake ce ma lotissement. Wayanda suka lotissement da hukumomin da suka sa ma me ake cewa takardu wannan hannu, ya kamata ai bincike mai zurfi kafin ma ake cewa za a tada mutane. A san wane ne, ina ne laihi yake, shin an yi bisa ka'ida ko ba a yi bisa ka'ida ba. Mu abin da muke fuskanta shine Maci da tsanani da ake nan ga sa al'ummomin mu cikin wannan cikin ƙasar mu a wannan lokaci, surtu wannan me ake cewa koran rushe gidajen mutane da ake son a yi cikin wanga lokaci, shine mu muke ganin cewa da ba gaskiya ba ne, bai dace ba. Kuma ɗazun nan yayi zancen cewa da kama ana cikin yaƙi, ana cikin shin wa ya kawo tashin hankali? Tashin hankalin huwa da ta'addancin da wangakin nan akwai shi, amma bai kamari kamar haka ba. Amma babban wani abu da nake son shi ya sani, saboda mu mun sani cewa yana cewa wai yanzu kamar bani da labarin abin da ke faruwa. Mu mun yi su labarin abin da ke faruwa cikin ƙasar mu, saboda su ba su da bakin magana, su ba su iya su hito, bai isa ba ya hito shi ba da ra'ayi ne tsakanin shi da Allah ne. Cikin su dukan su mun san duka yadda suke wangakin wannan kunci da ake sa mutane, ai ba wani abu ba ne. Idan ki tsaya ka duba yau shekara kusan ta uku suna zancen me ake cewa akwai me ake cewa rundunonin sozawan Faransa da ke iyaka da Benin. Mi abu su haɗi bisa kai ga Benin ba ku gani ba a jiya yanzu da yanzu Benin ita ce a ƙasa ta kirki, yanzu da wannan sabon shugaban ƙasan ya zo shi wangakin an ce su zo su nuna inda 'yan ta'addan suke da inda wangakin Faransa suke a ƙasar Benin. Kai hajiya, mu abin da muke son mutane su sani, tsari ne wanda wannan wanda Cani da wanda ya tura shi cewa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, saboda su suka kisa wannan juyin mulkin, su ne suka yi kayan su. In kuma ba su sa al'umma ba cikin tashin hankali, su ba za su cimma guri nasu ba. Tashin hankali shine kaga ruhe bodar da suka yi, kowa ya gani irin tasirin da yake da shi a tattalin arzikin ƙasa da tsaro na ƙasa. Tuhume-tuhume da suke yi na ƙasar Faransa cewa da a Faransa uranium, to yanzu shekara 3 da uranium kin ma da sun ka ɗauko daga Arlit ba tana nan a mai ba. Kai shirme ne, zance ne suka yi na populism na suna son su samu wurin zama, kuma Allah ya hana. Saboda in kuka tsaya kuka diba yau ƙasanmu, kowa ya sani a lokacin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ta fara kama hanya a ɓangaren tsaro, a ɓangaren tattalin arziki, komi ya fara yana tiya yana seti daidai. Sun ka zaka sun kai wanga karan aiki na shekarar 2023, wanda kowa yau ya duk ɗan Nijar inda yake, ko cikin ƙasa kake ko a waje kake, kana ji ga jikinka cewa a zo ana cewa wai ƙasa lahiya lau, ƙasa wanga cikin wace ƙasa ce yake wannan? Kai dan ana baka ƴan lashe lashen ka, ka je ka gani irin abubuwan da a cikin yamma ma irin rayuwar da mutane ka yi, balle ka ta cikin ƙauyuka. Ku daina kuna yin abubuwa na rudanin mutane don saboda 'yan abin da ake baku na cici kashin da bai taka karya karya ba. Jagorancin ƙasa ba wasa ba ne, gaskiya da adalci shi ɗai ne kisa a zamna lahiya. Duk in kaga tashin tashin na duk da ake samu, ai duka zalunci ne ke kawo shi. Ƙasar mu tana zamna lahiya lau, Cani da Isuhu su sun ka tsunduma ta cikin wannan hali. Mu abin da dai muke fata Allah ka bayyana gaskiya.
Sanin Muhammad, idan na fahimce ka, Sanin Muhammad, idan na fahimce ka, wannan rushe-rushen da ake yi kana nufin babu adalci a cikinsa kenan?
To waɗanda ai lokacin da an ka fara, waɗanda sun ka ba da ina, wanda sun ka ba da hilayen, wanda sun kai dalilin an ka sai da hilayen, ba a kama su ko ba a yi musu magana ko ba a nemo su a hukumance? Da shike su tare da su suke, su tare da sozawan suke, tare da tsohon shugaban kasan suke, Isu Muhammadu. Shi adalin da ya saka ba a zancen su ma kwata-kwata. Abin an ɗauko matsala an aza ta bisa kai ga al'ummomin da sun ka sai hilaye da kuɗin su da suka gina. Wasu marayu ne, wani ya gina gidan ya ma mutu, ɗiyan shi ne a cikin gidan. Wasu yau in an kai da cikin wannan gidan nasu, ba su san inda za su tiya ba. Kuma damana ce kenan ga zuwa. Yanzu mutum wanda ka ce yana kishin ƙasar shi, yana kishin al'ummar shi, zai iya zuwa bai ba ƙasar shi ba muhalli. Tun sun ka zaka ba su aza wani abin a zo a gani ba. Kullum cikin sa 'yan Nijar kuka suke da bala'i suke. Yau shekara 3 kowa yana ganin irin musihar da ƙasar mu take ciki. Har ma ta kai yau abin da ake har ta kai inda ana kawo mu hari cikin garin Yamai. Wai sa'an wai kuma su soji ne. Kuma ya gani ai lokacin da zababben shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad yake jagorancin kasa, 'yan ta'adda sun isa ma su ce za su zawwa ma su kawo hari, su kawo hari a Yamai. Kuma ina so in faɗa ma 'yan ƙasar mu su sani.
Malam Sanin, Malam Sanin, baka ganin wannan dalili ne yasa aka ɗauki wannan mataki na tayar da mutane saboda harin da ake cewa har ya fara kaiwa fadar gwamnati?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina son 'yan ƙasar mu Ina zuwa, ina son 'yan ƙasar mu su sani wannan masu wannan discours na populism da suka nan ga mutane ƙarya ce tsagwaranta. Ba mu iya yaƙi da ta'addanci idan ba za mu yi hulɗa ba da sauran ƙasashen duniya. Ƙasarmu ita ɗai ba za ta isa ba, don wani Mali ko ta Burkina duka tarkace ba za su iya su ce za su yi kokowa da ta'addanci. Ta'addanci abu ne wanda shi an gan shi a ƙasashe da dama, kuma dole sai an haɗa ƙarhi da ƙarhi. To su amma saboda zalunci, saboda suna buƙatar Kawai su samu iko, suna buƙatar kawai su yi babakere da arzikin ƙasa, saboda kalanzir nan ne ya kawo sawa. Matsalar wadda ke faruwa fa man fetur kin nan ne da Isuhu Muhammadu da Cani da ire-iren su suke son su yi babakere bisa kai gare shi. Shi kuma mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya hana hanyoyin da ya kamata a ci gaba da zaluncin da an kai ta yi tun lokacin Isuhu Muhammadu yana jagorancin ƙasa.
Sanin, wannan wani zai ce zargi ne, ko kana da hujja?
Hujjoji ma ba gashi nan bayan rayuwar da 'yan ƙasa suke ciki haka nan da shekara 3 ne suka wuce nan, in shekara 2 da Bazoum yake bisa mulki, haka 'yan Nijar suke rayuwa. Akwai hujja da ta wuce gashi nan kiri-kiri muna mutane na gani. Ai zalunci, hajiya, ba a kan labari zalunci.
Zan Sake dawowa gare ka, Sanin. Alhaji Dauda Tankama, ministan shari'a, ka bayyana cewar a baya ya yi bayanin tanade-tanaden da aka yi domin biyan haƙƙin waɗanda wannan al'amari ya shafa. Ko za ka iya bayyana mana wasu daga cikin tanade-tanaden da aka samar?
To, kafin bayyana miki, ina son nima amin adalci yadda ki bashi lokaci ki ba da lokaci, saboda ni da bana siyasa ba, fati na siyasa na ji ya ɗauko zancen siyasa, amma ina son tattare a matsayin shi na mai ba da shawara fadar shugaban ƙasa na wanda ya wuce, su ne shawara tsari suka kawo 'yan ta'adda. Mai gidan shi tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya labarin ce ya gayyato 'yan ta'adda na fada, ya yi su ya ci kuɗi ya ba su, ya sun sani ne hito ya ci wannan magana gaskiya ba ne. Dole ce ba ga hari a cikin lokacin Bazoum, saboda su guda ta'adda su guda manufar su bayanin su guda. Ai Faransa da ƙarfi da yaji sai an huda shi kuma sai an maido shi. Wannan shi bayani. Amma kin san rashin jin daɗin da ba daɗi, na so a ce wanda ke zaune Niger ne, ba wanda ya sa kan shi gudun hijira ba. Mu ba mu cikin Allah shi lashe, ba mu cikin wanda muke nan wata kokowa muna yi dan talaka, dan 'yan ƙasa. Yau jin daɗin mu a Niger, an maido buhun hatsi jika 13, buhun masara jika 13.5, buhun dawa haka nan. Talaka na gani a ƙasa, yana gani a sauƙi. Man nan da aka yi shekara 12 da suka ƙi ragewa, wanda aka yi rungwani wasu 'yan uwanmu suna nan gidan kaso, sai suka yi kaso. Yau ba a tambayi Cani ba, suka zo suka rage mana, suka rage asibiti, suka rage makaranta, suka rage kuɗin siminti, suka rage kuɗin awon motuna, abubuwa da yawa ta kai kasa. Matsalar da kawai sanu ya sa kan shi gudun hijira ta bagayar ba sabat wa'anda ke nan ne kuma ba su ba labari na kware, suna ba shi labarin banza wanda ba na kware ba. Amma na so ya ma kan shi adalci, ya samu mutane wanda suke ko gida su gida ai sun san daɗin da suke ji, sun san abin da adda kwai. Matsala ta tsaro kuma ana bisa hanya ga cin ƙarfin da mu muna nan ba 'yan gudun hijira ba ne, mun san gaskiya kuma duk abin da mu yi mun kuma da Allah, saboda mun san kuma mutu kabarin mu gaskiya.
Yau Malam Dauda, ko za ka amsa tambayar tawa? Ko za ka amsa tambayar tawa?
Amsar da zan baki na wajen taron minista da ya yi, ya tabbatar mana da cewa gwamnati wannan abu da hannunsa biyu, kuma ni an sa kwamiti, an sa komisar an gitara ake mishi wanda ke shugaban tafiya, wanda suka kididdige gidaje da filaye wa'anda aka riga aka rushe ma, an hidda wuri inda da wani kamfani na kasa wanda ake ce masu nisi shine zai ba su wuri inda za su zamnawa. Kuma an sa kwamiti wanda duka zai shiga ya gyara wannan abun, talakawa 'yan ƙasa wa'anda wannan abin shawa su kwantar da hankalinsu yadda minista ya gaya mana.
Sabbin gidaje ne aka ware wa waɗannan mutane?
Ban ji ba.
Na ce sabbin gidaje ne aka ware wa waɗanda wani al'amari ya shafa na rusau?
Eh, an buɗa musu wurare yadda za a ba su.
Da ke ina?
Wannan kamfani dama shi aikin gidaje ne, yana da gidaje da wanda za su zamna kahin a tantance wanda za a ba su kuɗin su.
Sabbin gidajen da ke ina?
Kuma an yi alƙawari za a yanda zakin su za a ba su kuɗin su na a ƙididdige gidajen su, kowa za a biya kuɗin shi na gidan shi.
Sanin, kaji abin da Dauda Tankama yake faɗa, shin kun gamsu da wannan tanade-tanaden da aka ce gwamnatin Tchiani ta yi wa mutanen nan da aka rushe musu gidajensu?
Zance ne kawai, farfagandi ne kawai. Kana cewa za ka tanadi tane bayan ka rushe mutum, to lokacin da ka rushe mishi kenan, a wannan lokacin da ka rushe mishi ina ka ce zama, a ina za shi? Wannan zance ne. Idan ana son ne in da gaske ne, Ana so a wannan kan ake yin ruso, ya kamata a ce an ba mutane haƙƙin su, an ba kowa kuɗin shi, an ba su muhallin su, an ce kowa ga inda zai taya ta ya zamna. A haka nan ne an ka sani gwamnatoci wanda ke son adalci, wanda ke tausayin al'ummomin nasu. Ina son in dawo bisa kai ga yanayi dan abin da ya faɗi na cewa da bisa kai ga harkar ta'addanci. Ya tsaya ya je ya saurari Modi, ai shine yanzu an mataimakin Cani. Je ka saurari diskurkin Modi inda ya yi shi shekarar 2023, yana hafsan hafsan sojoji lokacin gwamnatin Bazoum Muhammad, abin da ya faɗi bisa kai ga aiki wanda gwamnatin Bazoum ta yi ma sojojin ƙasa. Ka je ka saurara, ai suna nan a archive ne, ba ƙarya ba ne. Kuma jagorancin tsaron ƙasa, Bazoum a matsayin shi na shugaban ƙasa, su kansu wannan sojoji, in ka yadda Cani da shi ne da yake kwamandan na GP a wannan lokacin, mahi yawansu dukansu suna cikin wannan babban kwamiti da ake ce ma Conseil de Sécurité. Duk wani mataki da duk wani abin da ake ɗauka, abin da shahi tsaro, a wannan zauren ne ake ɗauka shi. Kai, mu abin da muke so 'yan ƙasanmu, mu abin da muke son ku gane, kar ku kai ƙasanmu cikin mahalaka saboda 'yan lashe-lashe. Da ku da su Canin, Canin ma kan shi gadin kujera ne yake nan gai, wanda ke tafiyar da mulkin ku nan haukan banza ce kuke nan gai, wanda ke tafiyar da mulkin ƙasan na kirkin kowa ya san shi, wanda ya sa Cani yin kude takin. Mu da shi muke yi ba da ma 'yan lashe-lashe ba, mun hito labarin duk abin da ke faruwa. Kana cewa wani ku in ci a gare ku na ku haɗu albarkacin bakin ku. Dukan kuɗi ba, ina son 'yan ƙas masu sauraren mu su sani. Ruhe boda da aka yi. Wannan zarge-zarge da ake ma ƙasashen duniya cewa da Faransa da ƙasashen da nahiyar Turai. In ka ɗauki, me ake cewa, na ce ruhe boda, na ce zarge-zarge da suke ma ƙasashen Turawa. Dukansu abubuwa ne wanda a cikin farfaganda kawai don saboda su samu su zamnu bisa iko, kuma Allah ya hana saboda zalunci, ba a zalunci a ga haske. An yi Kwaldef, Kwaldef an ka ce an yi ne don saboda a maido duke ƙasa wanda sun ka saci duke ƙasa. Yaya ina zancen yake? Kai, ku annan kuna ta shirme, ba ku san inda an ka sama gaba ba. Waɗanda sun ka kitsa wannan juyin mulki, su abin da suke so, su tagayyarar da 'yan ƙasai, su tankwasar da su ta ko ƙalin kaka, don saboda su samu daga baya su shi ɗaya da suke so. Saboda idan ka tsaya ka duba.
Sanin, mu koma ga maudu'in mu. Shin kana ganin waɗannan tanade-tanaden, na tambaye ka ko ka gamsu da waɗannan tanade-tanaden da aka ce gwamnati ta yi?
Kya san zancen namu shina ƙumshe da duka zantutuka na tahiyar da rayuwar al'umma. Muna son ne 'yan ƙasar mu kowa ya san irin take-taken wannan mutanen, menene a guri nasu. Tunda idan lokaci, idan mutane suka zamanto suna cikin wahala, tunda yanzu ka gani an mai da 'yan Nijar kawai tunanin su kawai ga buhun shinkafa.
Sanin, kowa ya fahimci adawar ka da wannan mataki, amma Malam Dauda Tankama ya bayyana cewa za a ba wa mutane kuɗaɗe daidai da gidajen da aka rushe musu.
Shin baka ganin Shin tambayar da nake son yi mishi Tankaman, yanzu idan ka zo ka rushe gidan mutum, baka ba shi ba haƙƙin shi ba, baka ba shi kuɗin gida, cikin kwana guda ne aka gina gida? Inda gaske ne ai sai su ba su kuɗaɗen su kahin, ko su ba su mahalli, su ga haska ma duniya su ce ga wuraren da al'ummomi ya kamata su koma saboda matsaloli na tsaro, kahin ake wannan sai a rushe. Amma sai ka zo ka rushe gidan mutum, baka ba shi kuɗin shi ba, baka ba shi wani sabon muhalli ba, sai ana wani zancen waya an sa kwamiti, an yi kaza, wai za a yi kaza. Za a yi ne ba wai an yi ba. Abinda duk duniya an ka sani, magabata na kirki wanda ka tausayin al'ummomin su, in an ka zo an ka ce wannan wurin an yi déclaration d'utilité publique, za ku bar wurin, ba laifi ba ne. Gwamnati tana da wannan dama in matsalar tsaro ne ko wani abu ya kasance wanda ake so. Amma ya kamata a ba mutane haƙƙin su, sa'annan sai a ce su garzaya su bar wurin. Amma ba yiwuwa a zo a ce mutane a rushe gidajen su, sa'annan a zo ana zancen wai a lokacin nan ne za a sa kwamiti, a lokacin nan ne ake kwatanta mutane cewa da wai za a ba su kuɗi a lokacin. Ai kuna tune gubernar na Yamai da ya zo lokacin gaban mutanen da za a rushe ma ga kinan, ce musu yayi ranar 31 za a fara. Suka ce to in za a ba su kuɗi ne kafin wannan lokaci? Sai ce ko an ba su kuɗi ko ba a ba su kuɗi ba, ranar 31 dai za a rushewa. Shin magabaci wanda ka kishin al'umma shi, wanda ya san cikin wanda ke son al'umma shi ta samu sa'ida, yana zuwa yau ana cewa damana na tinkaruwa, ya zo shi rushe gidan mutum, sa'annan wai ai fara mini zancen wai lokacin nan ne za a sa kwamiti kuma za a baka kuɗi, ana ta wannan duka shirme ne, farfagandi ne. Amma Allah ya ba mu rai da lafiya.
Alhaji Dauda Tankama, Alhaji Dauda Tankama, ka ji bayanan Sanin, kuma kai da kanka ka bayyana mana cewar gwamnati ta ware isassun gidaje da filaye. Ta ware gidaje da filaye shine nake son in tambaye ka, sun waɗannan gidajen da filayen za su isa mutanen nan da aka ce yawansu ya kai 26,000?
Ina suke? Kuma ina gidajen suke? Tuna ya kamata a haska mutane su, a gwada mutane a talabijin na ƙasa ina gidajen suke inda za a kan mutanen, ko a fara kansu kayan ake rushe gidajen nasu, ba a zo mutane na kuka ba ana rushe musu gidaje.
To wannan Dauda Tankama, kana ji?
Ina ji, kin san shidda ne, kuma kin san ai ƙasa ita ƙasa ce, kin san matsalar da akwai kama amma abin da ake cikin ƙasa ya sa kan shi gudun hijira na ba gaira ba saboda inda yana nan ne gida muna tare ya ga gaskiya san abin da ake yi, wasu maganganun ba ya yin shi. Tunda na ji hayar ɗauko magana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Sanum ya
Ta nika tankama.
Alhaji Dauda Tankama, maimakon mu zauna muna ta mai da martani ba mu da isassun lokaci, tambaya ta anan shine, shin gwamnati tana da isassun gidaje da filaye domin baiwa waɗannan mutane da aka ce yawansu sun kai 26,000?
Kada ki mance ba gwamnati uwa ce. Gwamnati uwa ce, uba ce. Gwamnati abin da ta yi niyyar za ta yi, ai za ta yi, tunda za a samu wurare wanda za a ɗauka ko da ma ya mai ce gaba ɗaya. Ai gwamnati in ta yi niyya ba za ta rasa wurin da za ta zuwa ta gyara aji mutane ba. Bale ga yanzu ma dai mutumin da ake lissafi na farko mutum 600,000 ne wanda ake magana. Kenan babu magana a ce wuri ba zai isa ba wanda za a kai mutane. Tunda mu murnan mu mun riga mun ji daɗin kalabu sani wanda ministan shari'a wanda ya hito jiya taron 'yan jarida shaida ma 'yan ƙasa, kuma aka ce jama'a su kwantar da hankalinsu.
Ina yake wuri?
Kuma mu mun tabbatar da hajiya, wallahi duk abin da kiji wannan gwamnatin ta huɗu, ni ba lawanta ba ne. Ni dan farar fulla ne, amma ina aiki akan in an mutu, in na mutu ni za a kai wa kabari za ba. Inda ba zo yana kasa shi kaɗai cikin duniya ko Afirka wanda muka samu shugaban kasa ko ji mulki ko hula ko soji zai ce biyan shi na shugaban kasa ya yaye ba shi kuɗin shi na soja. Nan ne muka gano ba neman kuɗi ya ba, ba neman kuɗi ya kasa ni ba. Cani inda kuɗi ya so da wannan wurin wani haka ya wuri. Wannan sun ka gane akwai kamata kamar kan adalci cikin bayanan da kake duk ba ni kallon ka saboda kana dawa ka za mu ba da shawara ka abu da ka. Man na so haka hamma gidanka, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da ranar tashi kiyama. Allah na ba iko ga wanda kuma a amshe shi lokacin da ga dama ya ba wanda yake so, inda an yi da ba ka shiga ta malam Sani.
Alhaji Dauda Tankama, layinka la Alhaji
Na yi so mu dawo muna da magabata wanda suke ganin tausan ƙasa wanda suke kama ma 'yan ƙasa.
Layinka bai da kyau sosai.
Ina jin
Layinka bai da kyau sosai. A gurguje bari na je ga Sahanin. Kana ganin akwai waɗanda ya kamata a ce an baiwa fifiko wajen domin samar da adalci, kamar ma'aikatan gwamnati, su waye kamata a ce an fara ba mu fifiko idan aka zo ga biyan diyya, ma'aikatan gwamnati ko kuma masu ƙaramin ƙarfi?
To.
Kahin masu ƙaramin ƙarfi ko shakka babu mai, amma kahin in ba da amsar naki yanzu yana zancen cewar da mutanen da abin ya shahuwa yanzu kamar mutum 1,600. To yanzu mutum 600,000 nan da minista ya hoto jiyan nan ya gwada ma mutane inda za a kai su. Tunda mutum 600,000 kamar ba kaɗan ne ba ne, mutum 600,000 da yawa ne. Aje mutum 600,000 wuri guda ba wannan ba ne. Shin ina ne an kai tanadi? Tunda ana su da an rushe musu nasu, su da an rushe. Kuma suna nan ga hili, suna nan cikin masallatai, saboda mu muna labari. Suna nan suna ta roƙon Allah, Allah ya isa musu, kuma kowa yana ganin abin da suka nan ga waɗi. Diba ita rayuwa In ka ɗauke ta ma a musulunce ce wadda hukumomi, duk wanda Allah ya baku ku karɓe shi. Hukumomi, duk wanda an ka ce in kwata ne aka ce ku yaƙe shi. Wannan bayan Allah kwata ne suka yi. Kuma babu wata maslaha ta ƙasa cikin abin da suka nan gayi ne. Inda akwai wata maslaha ta ƙasa, mu kanka mu da babu boro wanga kinan yau mutanen da ma sun ka goya musu baya nan jiya jiya gana nan ga suka yi musu taɓi, wasu da yawan su suna nan suna ta kama su, suna wannan, suna sa su gidajen kaso, saboda su alƙiblar su guda ce. Ko ka ce abin da Cani yake yi da CNSP ya yi kyau, daidai ne, yani su yi da kai ko a baka abin da kake wanga kinan, ko kuma a'a, in ba haka nan ba ne sai dai ka bar wurin. Tunda in ka ce zaka kai da kake cewa a'a wai da tsaya ni kai Yamai, ni ne nisa kai na gudun hijira da wanga kenan. Idan a Yamai nike ban isa in haɗu wannan maganganun da nika nan gwadu, kuma gaskiya ce 'yan ƙasa sun sani. Saboda mutane na gani a bidiyo abin da 'yan ƙasa suke yi, koken da suke nan gai. Wannan mutum 600,000 da kake cewa, ina mahallin da shi ministan da ya hito da ya magana da sunan gwamnati wanda an ka ce musu tun cewa kai ƙasar mu ƙasa ce, gwamnati ce, akwai talabijin na ƙasa wanda ya kamata a haska ba duniya a ce a wannan mutanen da an ka rogaje ma ga wuri da an ka tanada musu, kuma sauran in Allah so kafin ake karewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kai mu abin da muka nan ga haɗi, dan saboda muna kishin ƙasarmu ne muke faɗa ma duniya a san da cewa da abin da ke faru a ƙasarmu ba mai kyau ba ne, baya ai hudda da ido. Ƙasarmu tana cikin tashin hankali, tana cikin halin la ilaha ula'i. Kuma mu abin da mun ka gane, son suke su takurar da 'yan ƙasan, su sa 'yan ƙasa cikin wahala ta kowane fanni, yadda za su iya su cilista ma 'yan ƙasa yadda suke so. Shine a gurin. Ai na saurari shi ministan kanshi kwanakin baya ce a za su saki harkan siyasa da sauransu. Ehe, saboda duk da ma abin da suka nan ga tunani, yaya ne za su yi su kame madahan iko don saboda su cimma guri nasu na siyasa. Saboda ina gaya maka ne, ko ka yadda ko kakka ba yadda, Cani zamne ne yake yana tsaron wannan kujerar. Cani kanshi ya san ba shugaban kasa ba ne, wanda ka ikon kasa kowa ya san shi yana nan, shi na nan kusa da kujerar nan.
To Malam Sani Muhammad, mun gode maka.
Shina jiran cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Alhaji Dauda Tankama, a gurguje kafin mu yi sallama. Wannan al'amari na rusau ya fusata al'umma da dama. Ta ya kake ganin wannan gwamnati ta Cani za ta ƙara inganta aminci tsakaninta da al'ummar Nijar?
Eh, kahin baki wannan amsa, Sanun ne ya magana wanda aka rushe suna cikin makarantu. Kai mance dai ana lakwal, ana cikin makaranta. Kuma ya kamata mutanen da ke tura mai wannan karece-karece su ta su ɗauko mai hoton mutanen Dubai ban 600,000 kin a ɗauko mai hoton su a turo mishi sai ya tabbatar da suna cikin makaranta.
Je cikin masallatai da Allah ne ina baka shawara. Je cikin masallatai bayan sallar asuba da Allah. Je unguwan nan ka je cikin masallatai. Ka je ka gani sarauta Allah.
Sai ka turo maka wannan mutane. Kuma ka ce Nijar tana cikin tashi hankali. Ku dai kuke cikin tashi hankali, Nijar ba ta cikin tashi hankali. Kuna ku kuka kasa kanku cikin tashi hankali, ku kuka kai mu ga wanga abun, amma yanzu sai mu ma Allah godiya, yanzu kuke cikin shi, mu ba mu cikin tashi hankali. Duk wanda ya zo yau Nijar ya san alhamdulillah muna ma Allah godiya. Shekaran jiya shugaban Benin ya zo, jiya shugaban ƙasar mu mai albarka ya tafi, an gayyace shi ƙasar Algeria, ba wani ya tafi ba, ba wata ta tafi ba, Cani dai ne jere darme ya tafi. Kenan yau ba wani zai ce mini wanda Cani ba shine shugaban ƙasa ba.
Ya je Turkiya. Turkiya.
Ya tafi Turkiya, ƙasar Turkiya nake son in faɗa. Kenan Firayim Minista na Alger yana nan ya zo, an ƙara mana wuta megawatt 40. Kenan sai mu ma Allah godiya.
Amma
Nijar ba ta cikin tashin hankali.
Ina arzikin naku yake to?
Alhaji Dauda Tankama.
Kuke ƙetare kuna farfaganda.
Hajiya, ina arzikin nasu yake tunda na ga dai bara ne suke yi da 'yan Algeria su samu wuta, kuma da 'yan dala 20 20 da suke neman da su ne suke nan Ina ma'adanan ku da kuke cewa, ina kuɗin man fetur, ina kuɗin uranium, ina suka tafi?
Yau ka san ku kuka koke abin, ku kuka koke, kuka ce ba mu da ba mu da arziki. Yanzu Allah ya huɗu abin ga hili. Malam Sanu, ina son a dawo da Allah, Allah ke yi, Allah ke ba da iko.
Eh.
In kun da kun gane da haka nan, da ba ka ba kanka wahala Sanu, ba ka ba mai gidanka wahala.
Mun yi kowa sani mu da Allah, saboda mun san da Allah ne ke ba da iko.
Kuna son Nijar har kai har mai gidanka kuke kira a kama Nijar.
Dalilin haka ne Allah ya ce
Sanu ne ya
Alhaji
Allah
kira a kama Nijar
Alhaji
ya ce duk magabacin da ya kwaci iko da ƙarfi aka ce a bijire mai, a yaƙe shi.
sai ka kare tura matanka sun kana son ya za a yi a kama mai hari.
Shi ne muka nan gayi.
Yaya kake kai
Shi ne muka nan gayi mu.
Alhaji Alhaji Dauda Tankama, Alhaji Dauda Tankama, baka amsa tambaya ta ba.
Sanun kuna kama
Ta yaya gwamnatin Cani za ta sake ƙulla dangantaka mai ƙarfi da har 'yan Nijar za su amince mata, duba da wannan al'amari da ta yi da ya fusata su, ya ɓata musu rai?
Amin. Sun ɗan da
Alhaji Dauda Tankama, layinka ba shi da bayi da kyau sosai.
Layin shi bai da kyau.
Bari in tambayi Sanin. Sanin, idan da ku ne akan karagan mulki, ta yaya za ku bullo ma wannan al'amarin?
Na farko, mu ta hanyar da za mu iya mu bullo mishi, za a sanin kowa, kowane magidaci, ina gidan shi yake, ya aka yi ya samu takardun gidan shi, nawa ya kashe da komai. Idan an ka gane cewar da lalle shi ba shi da laifi da mutum shi ya saye ne, hukumomin da suka sa hannu a wannan takardu, hukumomin da suka wannan su ya kamata a kawo a yi ma hukunci daidai wannan, kuma gwamnati ta yi musu adalcin da za ta ba su diyyar su, sai an ba su sun tahi ma sun gina gidajensu sannan a ce musu to su ƙaura.
Amma Sanin, wani zai ce a lokacin gwamnatin kuma an ga wasu da aka kira shafaffu da mai da suka aiwatar da irin waɗannan abubuwan kuma ba abin da ya faru da su.
A lokacin gwamnatin Isu Muhammadu, ai a lokacin ai abin da ya sa wanga juyin mulkin ma da su Isu sun ka kitsa shi saboda Bazoum ya ki tahiya bisa layin su ne. Saboda ko mutanen mu 'yan tarayya idan kai ba daidai ba, mutum nawa, mutum kusan 50 mayyan ma'aikata har da minista Bazoum ya kara mai kyaure.
Amma bayan zuwan ko bayan ko bayan zuwan Bazoum din akwai waɗanda ake zargi da aikata laifuka kuma suka kasance su ma 'yan cikin gida da ake gudanar da al'amura tare da su.
Saboda adalci. Ko an tuka da duk waɗanda an ka san da suna da hannuwa cikin madakala ta tsaro ko madakala na wangakin Bazoum a shekara 2 da wata 3 da yana mulki ya hana su aiki. Ya hana su aiki sai an kare komi sai an wannan. Mu kai ai 'yan ƙasa yanzu an yi wanga abun ma da ya faru sai in ce sai muka ce madalla tunda su waɗannan da sun ka hitokin nan sun kai musu taɓi sun bisa zalunci sun ka wannan ƙarshen ta bisa gare su ne abun ya koma. Yau mu muna da labarin akwai waɗanda yau suna nadaman cewar da Allah kamar do Bazoum bisa kan iko. Kuma Bazoum abin da yasa ya yi tsaye ya ƙi murabus saboda kai ya ba azzalumai damar da za su babakere da yake cewa da ƙasarmu. Shi adalin da suka ya jajirce bisa cewa da ba zai yi murabus ba, kuma in Allah ya duniya dan manzo a ci gaba da alƙunutu sai Allah ya gwada mana ƙarshen Cani da Isu. Dan saboda duk wannan saura da su Tankama da wani sauran duka 'yan sozana da ke da duk 'yan cin abinci ne. Mayya-mayyan azzaluman ƙasa wanda suka cuta ma ƙasa, waɗanda suka yi abin da ya kamata a yi musu hukunci shine Isu Muhammadu da Cani. Wannan sauran duka tarkace ne, an zo ne 'yan shan shayi ne, an zo ne na su an zo su ci abinci ne kawai. Mayyan
Tankama, me za ka ce a gurguje kafin mu yi sallama? Na ga kamar kana son ka ce wani abu.
Ba mu nan gajin shi da kyau ba.
Ba ma jin ka, Alhaji Dauda Tankama, kwata-kwata ba ma jin ka. Kana ji na yanzu?
Hajiya, tunda ba a jin shi, ina son in yi unhwani da wannan dama. Su Tankama, ku hito bayan rakiyar da Allah zalunci. Ku ji tausayin al'ummominku, ku ji tausayin ƙasar ku yau da halin da wannan azzaluman suka sa ƙasa. Ku faɗa ma kanku gaskiya. Zalunci ba a ci gaba da zalunci, ba a gyaran ƙasa da ƙarya da zalunci. Ba gaskiya ba ne. Ku hita batun da Allah wannan. Ku riƙa kallon maslahan jama'a gaba ɗaya. Yanzu saboda Allah menene Niger take samu cikin tun a shekara 3 ganan? Saboda Allah da Annabi. Mi ƙasar mu ta samu tun wanda Cani ya zo banda musibobi iri-iri? In muka hita wannan mu shiga wannan, in muka hita wannan mu shiga, kuma kowa yana kallo duka decision kin da suka ɗauka ba wai decision bace ta matsala 'yan ƙasa, decision ce ta ƙara takura ma 'yan ƙasa. Haba jama'a.
To madalla malamai, muna godiya matuƙa. Alhaji Dauda Tankama, na so da ka samu ƙarin lokaci saboda kai ma kamar kana da abun faɗi amma kana da matsalar network. Gabaki ɗaya iyakacin abin da ya sauwaka kenan a wannan tattaunawar. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, Binta Aliyu Zurmi nake muku fatan alkhairi daga nan Bonn, sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku tarbe mu da wata sabuwar tattaunawar. Bisalam.